Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A bidiyon mu na yau zan kawo mana wata hanya ce wacce za ka samu katin kira kyauta. Wannan wani sabon application ne mai suna Infinite Wallet, wanda idan kai rijista za su baka katin kira kyauta. Na haka fara bidiyon ka sabon shigowa wannan channel tamu, kada ku manta da alamar subscribe, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like.
Za mu buɗe Play Store ɗinmu. Gashi nan mu already mun riga mun yi rijista, sai mu danna open. Zai buɗe mana fuska kamar haka. Sai ka ja gefe, ka ƙara jan gefe. Gashi nan get start, sai kai agree. Can ƙarshe inda aka rubuta me, sai ka shiga my coupon. Zai kai ka inda za ka rijista. Sai ka sa number wayarka, sannan sai OTP za su turo ma, shi ma sai ka shigar da shi. Kana gama shigarwa, sai ka danna login to register. Gashi nan successful ka buɗe, za ka ga my coupon, sai ka shige shi. Gashi nan za ka ga na farko da aka sa instant credit card, nan za ka danna. Yawwa, sai ka zaɓa MTN ɗinka, MTN ne da kai ko Airtel. Sai ka yi setting pin, nan zai kai ka inda za ka yi setting pin ɗinka ne. Gashi nan za ka saka su guda huɗu. Yawwa, gashi nan zai nuna ma, gashi nan pin successful ya setu. Sai ka sake zaɓa MTN ne da kai ko Airtel, sai ka yi adding. Yanzu anan shine inda za ka yi adding ɗin PalmPay account ɗinka, za ka yi linking da wannan app ɗin kenan. Gashi nan za mu danna link. Gashi nan sai ka sa number wayar da ka buɗe PalmPay da shi, za a turo OTP. Gashi nan an turo OTP, za mu shigar da shi. Shikenan, sai mu sa pin ɗinmu na PalmPay wanda muke da shi, pin ɗinsa guda huɗu. Gashi nan already mun riga mun yi binding kenan. Yanzu sai mu danna inda za mu sai katin. Gashi nan katin ₦100. Gashi nan sai ka danna pay, sai ka sa pin ɗinka na shi wannan app ɗin da muka saita ɗazu. Shikenan, successful, za ku sun siya mana kati zuwa layin mu. Gashi nan katin ma ya shigo. Gashi nan ta cikin message, gashi nan alama sun sa mana katin 100. Mun gode, mun gode, kasance da mu a bidiyo na gaba.